Sunana Alhaji Nasiru Sahabi, chairman na ƙungiyar direbobin ice. Yanayin sana'a ice ga gwamnatin da mai shuɗewa akwai matsaloli sosai. Matsalolin sun haɗa akwai an yi ƙungiya, an yi creating na ƙungiyar abun ga task force, waɗanda da mu yan ice akwai masu gawayi, akwai masu ɗaukar shanu, don muna cikin wannan niyya wanda idan za ka je daji dole ba za ka te ba ba tare da ka ɗauko, sai an baka form na wannan ƙungiyar na task force. Shi ɗaya ne wanda zai sa in ka biyo hanya duk ma'aikacin da ka gani ya ganka da wannan takardar task force ba wani abun da zai ma sai dai alherin da za ka yi mai. Abun da muka fatan mu cimma cikin gwamnati tamu mai albarka wadda Allah ya ba mu, wadda muke kyauta mata da so, muna tunanin insha Allah mu samu canjin abubuwa da yawa dangane da matsalolin daji da matsalolin hanya duk da muka samu cikin iya Ubangiji Allah su wanga lokaci duk za su kau. Ga fatar da muka ma wannan gwamnati mai albarka. Ce ina ta taso daga abun nan abin ga ɗin da an ka samu wurin mai, wurin ƙarin kuɗin da an ka samu wurin mai. Before muna shan mai highest 250 zuwa 300, litan mai ta kai har 900. Kaga tun da mai ya samu ƙari dole mu ma mu samu ƙari. Sannan mutanen nan da muka aiki da su a daji su ma aiki suna aiki da injinona ne, su ma abubuwa don sun ƙara kuɗi, shi yasa ya ce kuɗi haka nan ne. Gwamnati da Allah ya bawa mai albarka, muna kyauta zaton abubuwa da yawa za su samu sauƙi. Lambu 1 kame a te ko ina yanzu dai kaga wurin tsadan mai, Allah cikin iko ne mai yanzu yana raguwa. Can da muna sai ne 900, yanzu ya dawo 720, yana raguwa. Kaga nan sauƙi ne an ka samu. Kuma ga matsalolin dajin da aka fuskanta, kuma su ma don Allah da za mu samu sauƙin su 100%. To matsalar duk da za mu fuskanta ba wata matsala ba ce ta wuce illa tsakanin mu ne da ma'aikata da kuma su jami'an tsaro ga hanya. Gaskiya suna takura mu direbobin mu da zato, saboda inda ya kamata in ka zo ka ba da 200 sai su ce ba za su ansa ba sai ka ba su 1000 ko 2000. In ma in suka ga suna ganin damar ka suna iya cewa ma a sauke ma ice. Yana ɗaya daga cikin matsalolin da muka fuskanta dangane da jami'an tsaro. To Allah cikin iko ne, cikin gwamnati ne da Allah ya ba mu mai albarka, muna kyautata to Allah so duk waɗannan abubuwan za mu samu sauƙin su da zato. Gobe itace namu babban abun da a gaban mu yanzu cikin taimakon Ubangiji, wannan ba iyawan ba dubaran mu ba ko menene, Allah shi da lokaci, Allah ya kawo shi. To Allah ya kawo mana lokaci na tsada abubuwa. To muna fata in Allah ya taimake mu ya samu na hannu ga al'amuran mu, za mu samu sauƙi abubuwa da yawa wanda talakawa ma wanda suka sayi iccen nan za su samu sauƙi fiye da zatonsu. Fatar da muka ma gwamnatin mai girma Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, muna mai fata alheri. Sannan wa gwamnati ce wadda kawai da jama'a sun kai tsaye suna kawo ta saboda wasu dalilai, to dole sai ya ƙara jajircewa yanzu wurin taimaka mai da addu'a. Muna fata Ubangiji Allah ya riko da hannaye ne, Allah ka taimake shi gai bashi da dubara ta yi akan jama'a su ci gaba.